Ƙarin haske ne ko fashin baƙi? Yanzu abin da ka yi ya yi maka daɗi. Abin da ka yi kana ganin wayewa ce, to yanzu ka ga ka yi abin da ya zamanto maka nan gaba ko kuɗi aka baka ba za ka yi ba. Wace irin rayuwa kenan? Mutum ya zamanto da use, mutum ya zamanto mara kishi. Baka da kishin matanka, baka da kishin iyayenka, baka da kishin 'ya'yanka mata. Kowane gardi, kowane ƙato ka jawo shi ka kawo shi gidanka. Da sunan ci gaba, da sunan wayewa. Abokanai kan ba a magana. A ofis, abokanan ofis gidanka. Abokananka na makaranta da kuka yi gidanka. Abokananka na wajen kasuwa gidanka. Gidanka ya zama kamar hotel. Baka da kishin matarka, an ɗauki mata 'yar Islamiyya wadda ta kwankwaɗi tarbiyya ta fannoni daban-daban an baka. Ka zo ka kawo ta gida ka ajiye. Ta zama muku 'yar aiki a tsakankanin abokananka. Ka kawo abokananka ka zo ka ajiye a falo. Kai ma ka zo ka zauna. Biki kaza ba ne, je ki kawo mana kaza. Ta je ta kawo. Je ki kawo mana kaza. Ta je ta kawo. Je ki kawo mana kaza. Wai ita wannan ita ce wayewa. To ka ga yanzu abin da ya faru ai ka gani. Idan kana da rabo a duniya da lahira, wanzu ya zama maka lesson, sai kai hankali. Ko nan gaba ka ga wani yana ɗaukan abokanansa, kai ko 'yan uwansa wanda ba wajibi ba ne, bai kamata ka ɗauke su. Ko 'yan uwanka ka ɗauke su ka kai su gidan iyalanka, cikin iyalinka, cikin matanka, cikin 'ya'yanka ba. Musamman 'ya'ya mata, musamman matanka. Saboda tsabar wayewa da ci gaba na wannan zamanin, wai har idan mutum baya nan, wai har abokanansa ko abokinsa yana kai ma iyalinsa ziyara. Ka je wajen wacce kuwa? Kwana biyu ta ce min baka je ba. Allah wadar naka ya lalace. Allah wadar naka ya lalace. Yanzu ga yanan mai gari ya waya. Kai da nake magana ba suna na kama ba, ka sani. Ka san an yi kuskure da kuma kai da ire-irenka. Wannan sai ya zama muku izina. In dai aka bar koyarwar Manzon Allah, aka bar koyarwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo mana na yadda za mu zauna da iyalanmu, to shi kenan an faɗa hauma hauma. Karantarwar Yahudu da Nasara ita kuka ɗauka wayewa, kuka bar karantarwar manzanku wanda aka turo da littafin da ba a taɓa saukar da littafi kamar sa ba. Ya zo kuma ya fassale muku, ya yi muku bayani yadda za ku zauna da iyalanku, yadda za ku yi mu'amala da mutane. Amma duk sai kuka bar shi. Ka ɗauko wannan ka kawo gidanka, ka ɗauko wannan ka kawo gidanka. Duk a ilahirin abokanka duk sun kalla matanka da 'ya'yanka mata. Allah wadaran naka ya lalace. Shi kenan. Idan mutum bai mutu ba, irin wannan abin ya same shi ko irin wannan jarabawa ta zo ko kuma irin wannan lesson ɗin ya zo, to ya zamanto ya zama masa wa'azi babba. In yana da rabo, sai mu nemi tsari daga irinsu. Allah shi kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu ji tausayin matanmu, mu kishin su, su zamanto kuma sanyin idanuwanmu, mu zamanto musu sanyin idaniyansu. Allah ka haɗa da mata nagari ka ba su mazaje nagari ya Allah. Allah, duk mace take son namiji nagari da zuciya da gaskiya da imanin miji nagari, Allah ka sani, Allah ka bata. Duk namijin da yake son mace ta gari a zuciyarsa wadda za ta gyara masa tarbiyyarsa, ta tsara masa rayuwarsa a kan yadda yake, Allah ka san su, Allah ka haɗa su. Wannan shi ne.